Rahmatullahi wa barakatuhu. Farko muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan wuri mai tarin albarka. Sannan kuma muna ma kowa da kowa barka da zuwa wannan wuri. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin ladan. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muka sani cewa muhadara ne wanda za a gabatar yanzu insha Allah, wanda aka yi mataki da gudunmawar matasa a cikin addinin musulunci. Sannan kuma 'yan uwa za su yi haƙuri, wannan muhadara kamar yadda aka shirya za a yi karatu ne na awa 1 cikakke. Insha Allah 'yan uwa za su yi haƙuri. Na ba tare ɓata lokaci ba, zan miƙa abun magana zuwa ga shi malam. Dama farko shi ne gabatar da shi, to tunda ya zo ya zauna akan kujerar shi baya buƙatar a gabatar da shi. Assalamu alaikum.
To. Awa ɗaya ko? Riƙewa za a yi? Riƙewa za a yi ko maƙalawa? Wannan sai an riƙe? Riƙe shi za a yi ko maƙalawa za a yi? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
Amin.
A bayan haka, 'yan uwa masu albarka, malamaina da iyayena da almajirai 'yan uwana, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A bayan haka, yau muna ƙarshen yammacin Juma'a, kamar yadda kowa ya sani, 16 ga watan Zulhijja, watan 12, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1443, wanda shine ya daidai da 15 ga watan bakwai miladiya shekara 2022, idan tarihin hakan ya tabbata. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sanarwa ta gabata cewa yau za mu tunatar da junanmu akan maudu'i mai alaƙa da dauru shabab fil Islam, wato gudunmawar matasa a mahanga ta shari'a ta musulunci. To muna addu'a Allah Ubangiji ya sanya wannan tunatarwa ta amfane ni, musamman ni mai faɗa da kuma masu saurare. Allah Ubangiji kuma ya sanya mana albarka cikin abin da za mu faɗa da abin da za mu saurara. Allah ya daidaita harshenmu da kunnuwanmu, mu faɗa abin da yake daidai kuma mu saurari daidai ɗin. Bayan nan kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin. An ce an ba da awa ɗaya, wanda ina ganin yanzu na ce wasu mintoci a ciki. To saboda haka maganar tamu za mu kasa ta kaman gida biyu zuwa uku a taƙaice, don mu iya amfani da awa ɗayar ko abin da ya samu. Abu na farko, Wane ne matashi? Wannan abu ne sananne, baya buƙatar dogon bayani. Sannan yadda Alƙur'ani ya keɓance matasa da ambato, da kuma yadda ya ba su mahimmanci da irin gudunmuwar da matasa suke badawa. Hakanan a mahanga ta shari'a ta addinin Musulunci, a mahanga ta hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan abu na ƙarshe, wanda shi ma karan kanshi maudu'i ne mai zaman kanshi, shine asbabu inhirafi shabab fil mujtama, wato me ke sa matasa su gangare, matasa su lalace a cikin al'umma. Wannan su ne 'yan gaɓoɓin da za mu yi tsokaci a kai. Allah ya mana jagoranci mu faɗa abin da yake daidai. Idan aka ce matashi, matashi dai a mahanga ta yare shine wanda ya fara daga shekarun balaga. Duk wanda ya balaga shekara 14 zuwa 15 zuwa sama, to ya zama ya shiga ajin matasa. To amma inda aka samu saɓani shine ina ne ƙarshen da za a ce mutum ya fita daga ajin matasa. To shi kuma wannan kowace ƙasa tana da nata tsarin wurin yaya take cewa daga shekara kaza zuwa shekara kaza su ne matasa. Wasu sun tsaya a shekara 40. Shekara 40 shine ƙurewar matashi. Da ya haura shekara 40, to ya fara shiga ajin su Matawalle. Ya zama mai kenan? To in an mai kara a ce dattijo ko a ce tsoho ko?
Abin da ka da kenan.
To saboda haka a inda wasu suke ganin matashi yana iya kaiwa har shekara 50, amma dai a mahanga ta Alƙur'ani matashi yana ƙure uwa ne a shekara 40. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sana, har lokacin da ɗa ya kai ƙarfinsa, ya ƙure ƙarfinsa, ya kai shekaru 40, to daga nan kuma gangarawa ta rage. To babu shakka mataki na samartaka shine mataki, kamar yadda za mu zo mu ji, shine mataki mafi daraja, mafi tsada a rayuwar ɗan adam. Kuma manazarta sun yi bayanai daban-daban akan matsayin matasa a cikin al'umma, al'umman nan musulma ko ba musulma ba, a inda wasu suke ganin cewa ma su matasa su ne amalul mujtama, wato amal da alhamza ba da ainun ba, wato su ne hope na al'umma, wato bayan Allah Maɗaukakin Sarki wanda shine fatan kowa. To idan ana buƙatan al'umma ta ci gaba, to matasa su ne hope na al'umma. Duk al'ummar da matasanta suka kangare, to mustaqbal na wannan al'umman ba zai yi kyau ba. Future na wannan al'umma yana cikin matsala. Wasu daga cikin manazarta sukan ma ce matasa su ne imadul umma, su ne ginshikin al'umma. Matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Matasa su ne waɗanda ake ce mai yara manyan gobe. Idan yau ɗinsu ta yi kyau, to gobensu da kuma goben al'umma za ta yi kyau. Matashi wani irin mutum ne wanda shi ake ce ma ɗan a mutu ko a yi rai game da dukkan abin da ya yadda da shi, mai kyau ko mara kyau. Matashi a wannan shekarun nasa rayuwarsa ba ta da wani mahimmanci a wurinsa, zai iya sacrifice a kan rayuwarsa. Shi yasa za ku ga ko aikin soja, kowane aiki za ka ga matasan nan su ake nema. Da zaran mutum ya fara haura shekara 40, to ya fara tunanin kansa, ya fara tunanin 'ya'yansa, ya fara tunanin ya zai ƙare, ya fara tunanin me zai tara. Amma matashi in dai ya gamsu da wani abu, to zai iya komai akan wannan abu.
Ko filin yaƙi aka je, suwa suke ba da gudunmawa kaso mafi tsoka? Matasan su ne. Su dattawan sai dai ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, amma yana tunanin ya bar yara a baya. To shi yasa idan matashi aka bar shi ba a ja shi a jiki an nuna mishi ya san waye shi ba, to idan aka yi sakaci wani mutumin banza ya riƙe shi ya nuna mishi me ya kamata ya yi, in ya riƙe abin ya gamsu da shi, to zai iya komai a kai. Na daga cikin abin da ke sa mu cikin matsala a cikin rayuwarmu. To saboda haka matashi akan ce samartaka daifun sari'ur rahil, wani baƙo ne amma kuma mai saurin tafiya. Za ka ga samartakan gata nan, amma kafin ka ankara ta wuce. Kuma duk abin da mutum zai yi idan bai yi a samartakarsa ba, to in ya wuce nan to kala zai yi. Duk wani abu da zai yi kuma kala ne, amma an kusa a makara. To saboda haka malamai sun yi rubuce-rubuce a mataki na duniya akan wane ne matashi, akan menene gudunmawar matashi a cikin al'umma. Idan muka duba tarihi za mu gani a lokacin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yaƙi annabi ta ɓangaren waɗanda yake ba su yi imani da shi ba, da matasa aka yi amfani, su suka yaƙi annabi. Wanda suka tsaya suka ba annabi kariya cikin waɗanda suka yi imani, idan muka duba kamar yadda za mu ji a gaba, su ne matasa. Ɗauki misalin Khalid bin Walid, Saifullahi Maslul. Kafin musuluntarsa ya wahal da musulunci da musulmai a wurin yaƙi. Allah ya bashi ƙwarewa, Allah ya bashi juriya, bai jin kansa, bai tsoron mutuwa, bai bar kowa ba, shi he ya cimma abin da yake so ya cimmawa. Shi ne sahabin da ake ce ma takobin Allah zararre bayan ya musulunta. Bai taɓa jagorantar wani yaƙi ba kafin ya musulunta, ana aikin banza fa kenan, amma bai taɓa jagoranta ba a yi nasara ba. Kun ga aikin banza ne, amma ya gamsu cewa zai yi, kuma zai ba al'ummarsa kariya akan hakan, kuma ya yi ɗin. Shi fa ya jagoranci aka yi nasara akan musulmai bisa ƙaddaran Ubangiji a yaƙin Uhudu. Shi ya yi wannan jagorancin, hikimarsa ce da basirarsa. Amma kuma bayan ya musulunta fa, kuma sai ya zo nan take sai ya juya, kuma sai ya yaƙi arna. Shi yasa kada ka kuskura kai amfani da wani ka nuna masa mummunan hanya. Duk sanda ya gano hanya madaidaiciya kuma zai dawo ya yaƙe ka. Saboda haka matasa manya ne a cikin al'umma. Matasa su ne mutanen da idan babu su babu gari. Wasu daga cikin masana suka ce matasa su ne sarwatul watan, su ne tattalin arzikin ƙasa. In ana so a gane ƙasar nan tana da arziki, to idan aka yi census akan gane matasanta yaya suke. In har tana da matasa, to wannan ƙasar za ta iya haɓaka tattalin arzikinta. Ba wai mai ƙasa take da shi ba. Yanzu idan kamfani aka buɗe, manpower ake buƙata. Suwa za su yi wannan aikin? Su ne matasa. So matasa ba abin yaddawa ba ne, matasa ba abin renawa ba ne, matasa ba mutanen banza ba ne. Kuma matasa ku ji a jikinku cewa kuna da tasiri a al'ummarku. Idan ka lalace, lalacewarka ba kanka za ta tsaya ba, za ta shafi al'ummarka. Daga gidanku za ta fara, sannan layinku, sannan anguwanku, sannan garinku, kuma hatta addininku ma sai ka mai illa, kuma Allah zai tambaye ka. Idan ka zama nagari, to za ka amfani kanka a matakin farko, ka amfani gidanku, ka amfani layinku, ka amfani al'ummarka, sannan musulunci ya yi alfahari da kai. In ka zama akasin haka, a gidanku da anguwanku da musulunci zai yi Allah wadai da kai. To wanne kake so a yi da kai? Da shawara ta rage ga mai shiga rijiya. Kuma kafin mu shiga cikin karatun, zan ɗan ja hankalina da hankalin matasa. Kowa ya tsaya ya natsu. Duk wani mai gida da kake da shi, malaminka ne ta fuskan addini, malaminka ne ta fuskan sana'a, a'a mai gidanka ne ta fuskan siyasa, Mai gidanka ne ta fuskan wurin aiki. Duk wanda zai yi amfani da kai ya ɓata maka yarintarka, to ya kamata ka fahimta wane ne shi. Wa yake janka a jiki don ka zama mutum? Wa yake janka a jiki don ya yi amfani da kai na wani lokaci ya watsar da kai? Ya kamata ka gane wannan. Wa zai ɗauko kuɗi ya baka ya sa ka je kan wani rashin kunya? Yana da ƙanne, yana da 'ya'ya, su suna makaranta, bai tura su ba, kai ya tura. Ya fi son ka ne fiye da yadda ke son 'ya'yansa ko ƙannansa. Kai ba za ka yi tunani ka yi karatun ta natsu ba. To duk wanda ba zai ja ku ya nuna muku abin da zai amfane ku duniya da lahira ba, to wallahi ba masoyinku ba ne. Kuma muna nan da ku, in ya gama tatsan abin da yake tatsa kuma zai yi watsi da ku. Sannan abin da yake so ya sa ku ku yi, shi lokacin da yake matashi irin shi ya yi? Idan irin shi ya yi, ku tambaye shi yana alfahari da wannan abin a yanzu ko nadama yake yi? In ku ba irin shi ya yi ba, don me shi zai yi amfani da wannan daman ya ɓata maka? Kuma ranar ƙiyama kai Allah zai tambaya. To kowa ya sa wannan a gaban shi ya zama shine ma'auninsa. Guguwa ta siyasa ta kusa, kada ya amfani da kai. Kowa zai yi wanda yake so idan an zo siyasa, kowa na da wanda yake so a yi. To amma akwai bambanci, mu fahimta, akwai bambancin khilaf, akwai bambancin ikhtilaf, akwai bambancin difference, akwai kuma bambancin division. Za mu samu bambanci wurin fahimta, wurin ɗan takara, kowa da gwaninsa, kowa da dalilinsa. A'a, anguwa ni wane nake yi, wane nake so. Amma wannan kuma kada ya raba kanmu. Kada ya mene? Kada ya raba kanmu. Kowa ya yi gwaninsa, amma ƙarshe kuma mu san cewa mu 'yan uwa ne kuma kanmu ya haɗu. Mun gane wannan da kyau ko? Wannan mataki na samartaka yana da mahimmanci wanda rayuwar mutum kacokan ɗinta ba ta da wannan mahimmanci, saboda dalilai aƙalla kamar guda huɗu. Dalili na farko, wannan lokaci na samartaka shine kaso mafi tsoka na rayuwarka. Yanzu mu ɗauka cewa daga shekara 15 zuwa 40 shine mene? Samartaka. Shekarun al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 60 au 70 ne. Idan ka ɗauka averagely ka ce 65. To wanda ma ya cinye shekara 65, idan ka ɗauki shekara ta yarinta 15, shekara ta samartaka ta kwashe nawa? 25, ya zama 40. In ya kai 65, nawa ya ƙara? 15, 25 ko? Kun ga in ya kai shine ya kamo shekarunsa na mene? Na samartaka. Nawa suke kaiwa wannan shekaru? 'Yan ƙalilan ne, sai an ƙirga su. To ashe kenan lokaci mafi yawa a rayuwar mutum shine lokacin samartaka. Da zaran ka salwantar da wannan lokacin, ka salwantar da kaso mafi tsoka na rayuwarka ne. Sauran abin da ya rage maka kala ne da rara. Sannan shine lokaci mafi falala na rayuwa. Shine lokacin da yaro ƙarami yana ɗauki yana marmarin ya kai, ko ba haka ba ne? Kuma shine lokacin da ya tamanna halkabiru, mutum da ya manyanta yana fatan ma ina da zai koma ya ɗan zama saurayi ne. Ya manyanta amma kullum aski, kullum ya shiga bayi wanka da kalifa shi sai ya aske shi dai a dan dole shi menene? Shi saurayi ne. Amma saurayi bai fatan ya zama tsoho. Na fata mun gane. Saurayi bai fatan ya ce ni na ƙosa ma ina ma da zan koma yaro kamar yadda nake da. Bai san yarinta, don yarintar nan cike take da mene? Da wauta. To lokaci ne mai tsada, yaro ya ƙosa shi ma ya zama baligi, shi ma ya zama ya fara cin gashin kanshi. Shi kuma dattijo fata yake ina ma da zai zama saurayi. Sannan wannan lokacin shine lokacin da mutum yake fama da ƙarfi a rayuwarsa, da ƙarfi da lafiya.
Shi yasa Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba. Allah ya kasa rayuwa gida uku, da yaro, da matashi, da tsoho. Allah ce shine wanda ya halitta ku daga rauni. Rauni shine matakin yarinta, 14, 15 zuwa ƙasa. Allah ce sannan ya zo ya sanya muku ƙarfi bayan wannan raunin, to shine ƙarfi na samartaka. Sannan bayan wannan rauni kuma sai Allah ya zo ya sanya muku rauni kuma da tsufa, shine mataki na mene? Mataki na tsufa na ƙarshe kenan. To na tsakiyar nan shine lokaci na ƙarfi, duk wani productivity da ake buƙata, creativity da ake buƙata, wani intaji, to a wannan shekarun su ake yi. Shi yasa masana masu hikima suka ce shi yaro da bai balaga ba, la aqla lahu wala hikma wala khibra, mun gane ko, walahu quwwa. Yaro ƙarami ba hikima, ba experience na rayuwa, amma sai mene? Sai ƙarfi, musamman yana da lafiya. Shi kuma dattijo lahu hikma wa khibra wa aql, kuma la quwwata lahu. Shi ga hikima, ga ƙwarewa ta rayuwa, ga hankali, amma kuma ba mene? Ba ƙarfi. Shi kuma yaro matashi, shi kuma jama'a bainal amrayn, shi kuma ya haɗa ga ƙarfi kuma ya fara mene? Ya fara hankali, amma kuma bai da cikakkiyar hikima, kuma bai da cikakken experience. Kenan a daidai wannan gaba, kai yaro matashi kana buƙatan ka bi manya, ka raɓu manya, sai ka samu wannan experience kuma ka samu wannan hikima irin tasu. Kai kuma babba kana buƙatan ka ja matashi inda ake buƙatan ƙarfi ya yi aikin ƙarfi, inda ake buƙatan hikima ka bashi hikima, ka bashi experience da kake da shi, sai ya haɗa da ƙarfinsa, to sai a samu abin da ake so. Amma idan matasa suka ɓalle tsakaninsu da dattawansu da manyansu babu jituwa, to kowa zai yi asara kuma kowa zai rasa. Shi matashi zai rasa hikima da experience, ga ƙarfi zai yi abin da zai zo ya yi nadama. Shi kuma babba inda ake buƙatan ƙarfi ba zai iya ba, ga hikimar amma ba ƙarfin zartar da hikima, to kowa ya rasa. Shi yasa wannan sai tuna min wani abu, Mughira ɗan Shu'ba. Wane ne shi? Wane ne shi? Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana sai neman aure ya haɗa su da wani matashi. Matashin nan gashi kyakkyawa, ga samartaka a jikinsa, kuma ba laifi akwai ɗan abin kashewa. Shi kuma gashi ya manyanta, bai kai shi kyau ba, sannan ya ɗan fi shi ɗan abin hannunsa, amma kuma ya fi shi hikima, ya fi shi ƙwarewa. Ya rasa ya zai ya kasa yaron nan, yana cikin nawadir. Sai wata ran ya ce ran da yaron ya je, shi ma ranar zai yi timing sai ya je. Kun san ba waya, shi kada ya san yadda ya yi timing ɗin shi. Yara ya sa ya ce in ya zo a kira shi, ni ban sani ba. Sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da aka je wurin sai ya zo gaban yarinyar, aka gaisa, sai ce mishi bawan Allah, ya ce mishi na'am, ce mishi gaskiyar magana Allah ya ma kyau, Allah ya ma sura, Allah ya ma kaza. Kun ga an fasa mai kai ko? Ashe za a mishi hikima ne. Sai ya ji daɗi, sai ce mishi ya labarin sana'a, ya labarin aiki? Sai ce sosai ina aiki kuma ina samun kuɗi. Ya alaƙarka da kuɗi? Ya ce taɓi, ai ni da keke keke. Ya ce ai harkar business ɗina naira da naira daidai da ƙwayar zarra in ta bace sai na nemo ta, saboda akwai kwanya, akwai ƙarfi a jikin shi. Sai mishi to to to, kuma tana ji. Ya ce kuma kayan nan idan na ajiye kuɗi a nan wurin Ci damuwa da ya aka yi da shi ba, kawai ina jira in ya ƙare a cikin ƙare kawo ne. Shi ke ce to alhamdulillah, alhamdulillah. Can sai kuma aka koma kan yarinya, to ke ki je ki yi tunani. Ƙarshe dai in taƙaita muku labari, sai ya kasa shi. Gaskiya da in je gidan da komai sai an ƙididdiga, gara in je gidan da za a ba ƙwarewa ta rayuwa ba, kyau ya nuna masa ba, ba tattalin arziki ya nuna masa ba. Ana manya babba ko bai karatu ba, yau ta wuce wasa, daɗewa abu ta yanci. Kada ka je ka yi sauka ka haddace arba'un hadis da tawan layi ka musu kallon 13 14. Wallahi akwai abin da ba a samun shi a tashi, akwai abin da ba a samun shi a jami'a. Kai digiri na ɗaya, na biyu, na inda ka samu da wurin datti da masu su biyayya. Ƙarƙashin wannan na daga cikin matsalar da muke samu da matasanmu a yau. Idan za ku yi sana'a, musamman ta hannu, suna da oga. Da zarar sun ga ogan ya fara tura suna yin wani aiki, ko da bai ba za su yi aikin su gama, to sai su fara tawaye, kuma suna son freedom, su ba za su bi mai gidansu ba. Akwai wasu abubuwan da baka same su ba sai yau da gobe, yau da gobe zama da shi za ka same shi. In kai tawaye kalle, to ka tafi da ƙarfinka ne da lissafin ka irin na baka da experience. To sai in abubuwan da kuma in ba sa za ka to aka bi manya a bisa ladabi a ba kai ma babba idan an ka ja mutum a jiki ta yadda zai zama mutum gobe ya yi alfahari da kai, alfahari da kansa. Mun gane ko? Sannan yan uwa, in an gama duniya an tafi lahira, saboda muhimmanci da tsadar mataki na samartaka, ba wanda zai shiga aljanna wani shi na da shi. In an gama shiga aljanna, wani mai kira zai zo ya yi shaida daga cikin mala'iku ya ce: "Ya ahlal janna, ya ku da aljanna, ku ta rayuwa ba mutuwa. Sannan a cikin aljanna za ku dawwama cikin ni'ima, ba baƙin ciki, ba dama. Sannan kuma za ku rayu rayuwa ta har abada. Wa inna lakum fiha an tashubbu wa la tahramu abadan." Mala'ika zai ce ma 'yan aljanna: "Za ku ta zama samari a aljanna har abada, ba za ku taɓa tsufa ba." A kenan shine mataki mafi tsada, mafi mene, mafi daraja a cikin rayuwar mutum. Ƙarshen tika tika tik ma a samartaka za a ƙare. Saboda haka na gan nan duka matasa ne ai ko? Eh, masa girde baya cikin matasa, amma dai dukan mu nan na ga masha Allah matasan sun fi mene, sun fi yawa. To saboda haka ya kamata mu yi amfani da samartakanmu, mu aikata abin da ba za mu yi nadama ba. Larabawa ba su taɓa nadama sun yi kuka akan wani abu ba irin samartaka. Fama bakatil arabu ala shay'in, ba su taɓa nadama da kuka akan wani abu da ya subulce ba irin samartaka. Har Abul Atahiya yake yin waƙa yake cewa: "Ala laita shababu ya'udu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala al-mashibu." Ina ma da samartaka za ta dawo wata rana in ba ta labarin abin da tsufa ta aikata yanzu. To saboda yan uwa, mu ƙoƙari mu ci ribar samartakar mu, kada mu bari a yi amfani da mu ɓata rayuwarmu. Ko samari ba mutanen banza ba ne, ko mutanen arziki ne. Ba abin da za a yi in ba da ku ba, babu shi. Ku sani ba wata barazana da za a yi muku a ce in ba ku yi ba za a yi, sai da ku za a yi. To amma ku yi ƙoƙari ku zama nagari, a yi abin kirki da ku. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya shiryar mana da matasanmu. Idan muka koma Alƙur'ani, 'yan uwa, za mu ga waɗanda suka yi gwagwarmaya cikin annabawa kafin manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam, wanda suka jajirce, suka taimaki addinin, suka taimaki al'umma, matasa ne. Ɗauki Annabi Ibrahim alaihi salam.
Lokacin da ya jajirce ana bautan gumaka, ya ce lalle sai an bauta ma Allah, ya je ya ɓaɓɓalla gumakansu. Da suka zo mai suka ce? Sami'na fatan yadhkuruhu. Suka ce mun ji wani yaro, wani matashi, ayyu'ibuhu, yana aibanta gumakanmu, ana ce mishi Ibrahim. Ba wanda zai yi wannan aikin sai Ibrahim. A wannan lokacin wane ne shi? Matashi ne. Ba kira wani tsoho ba, sai aka kira matashi saboda aiki ne irin nasuwa, irin na matasa. Sannan kuma Ashabul Kahfi, Ashabu Alkahaf, wanda sura aka ware musu musamman aka ce mata Suratul Kahfi. Wayannan mutanen yan kwarori guda nawa? Guda nawa? Guda bakwai ko? Wa thaminuhum kalbuhum. Saboda gudunmawar da suka ba addini, Allah ya ce innahum fityatun amanu bi rabbihim. Wasu samari ne, matasa ne, ba ce dattawa ba. Saboda gudunmawar da suka ba addini musamman aka yi dedicating sura dan su, Suratul Kahfi. Abin kirki suka yi. Ashabul Ukhdud, idan sama'un shaqqat wa aznat li rabbiha wa huqqat, gabanta was sama'i zatil buruj wal yawmil ma'ud wa shahidin wa mashhud, har inda ake cewa qutila. Mutanen fa samari ne, matasa ne. Wanda kun san tarihin wancan matashin da yake koyan ilimin gaskiya, ake koyan kuma ilimi wanda yake na tsafi. Ƙarshe dai ilimin gaskiyan yayi nasara, aka zo gaban sarki. Tarihin yana da tsawo, ba shi nake so in yi ba, amma ina so in nuna muku da ya ba addini gudunmawa. A lokacin mutane suka ce sun yi imani, wanda suka yi imanin matasa ne. Nan take kuma suka ce mun ji mun gani, ko za a kashe mu ba za mu bar wannan addinin ba. Sarki ya sa aka haƙa rami a bayan gari, aka kunna wuta, duk wanda ya zo in bai koma ya bi addinin sarki bai shiga cikin wutan nan. Kuma suka yadda kuma suka shiga. Ku gane cewa in aka yi sakaci da matashi, ba a ja shi an nuna mai daidai ba, wani ya ja shi, to sai ya amfani da shi against Islam. Ina mutanen Fir'auna, duk irin abin da ya yi musu, da aka zo aka yi wa'azi lokaci guda mai suka ce? Lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-haqqi. Tunda mun gane gaskiya, daga yau ba za mu ƙara bin ka ba. Faqdi ma anta qad, duk abin da zaka yi kai, mun shirya. Misalai waɗannan suna da mene? Suna da yawa a cikin Alƙur'ani. Idan ka duba hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka yake keɓanta matasa, ya riƙa ambatansu, yana jan hankalinsu, yana guiding ɗinsu. Saboda matashi yana buƙatar GRC, mun gane ko? Yana buƙatar guidance and counseling, yana buƙatar at-tawjihu wal irshad. Gwargwadon matakin da yake, gwargwadon irin guidance da counseling da yake buƙatar a bashi. Akwai matashin da yana kan speed lane, mun gane ko? Kawai wuta za a mishi, wani mahon za a mishi, zai ɗau seti, zai ɗau hannu. Akwai wanda ya fara sauka shoulder, irin nashi daban. Akwai wanda ba ma hanyar ya kama ba, irin nashi daban. To kowa gwargwadon matakinsa, gwargwadon irin shawarwari da jan shi a jiki da za a yi. In dai matashi ne, ko da ustazu ne, to sai da guidance and counseling, sai manya sun ja shi. In ba haka ba, zafin kai kawai zai riƙa yi. Duk wani malamin islamiyya ka tambaye shi, in dai islamiyya ce kai aka ce maka matasa zalla, to sanda ake ganiyan samartakan nan, shi abin da ya yarda da shi kawai zara ido da duka shi ke sa yara su nutsu. Matasan yaran nan sun kware wurin duka, amma da an ɗan fara tasawa, hankali ya fara zuwa, harshe kun san shi ya san daɗin gishiri, shi hanci bai sani ba. To shi bai yi aure ba, bai ma san zafin yara ba, bai san wani abu ba. To abin da ya ɗauka kawai ya narke su. Amma da zaran ya fara aure, shi ma ya fara sanin zafin yaro, in an duki yaron shi a layi ya san me yake ji, to wallahi sai ya fara rage duka, saboda zai tuna shi ma an bigi nashi fa ga yanda yake ji. To saboda haka Ko a wani mataki kake, in dai matashi ne, akwai bukatan ya zama ka tafi da mene? Ka tafi da manya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bayan ya faɗa mana cewa a matsayinka na musulmi ka ci ribar abubuwa guda nawa? Guda biyar. Bayan ya ce ka ci moriyar rayuwarka a dunkule, kuma sai ya zo sai ya ware ya ce ka ci moriyar samartakanka gabanin mene? Gabanin tsufanka. Don a nuna maka mahimmancin samartaka. Ba a nadama, nadamar da ba a iya maye gurbinta irin nadamar da aka yi in samartakan mutum ta lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya faɗa mana cewa ranar alkiyama ba wanda zai wuce gaban Allah ya tafi aljanna sai an mai screening kan abubuwa guda huɗu. Daga ciki annabi yake cewa rayuwarsa gaba ɗaya from A to Z sai an tambaye shi ya yi ta. Amma kuma annabi sai ya ware sai ya ce samartakarsa sai an tambaye shi ya ya gudanar da samartakarsa daga shekararsa 15 zuwa shekara 40. Ai yana cikin rayuwarsa gaba ɗaya ko? To amma saboda santsi da tsada na wannan lokacin, to sai fa an tambaye ka yaya ka gudanar da samartakarka. Mun wannan hadisi ne da yake nuna mana mene? Muhimmancin matasa. Da annabi ya tashi umarni akan ayi aure bai ce ya ayyuhan nasu ba, sai ce ya ma'shar shabab, ya ku taron matasa. Sanda annabi ya goyo Abdullahi dan Abbas a abin hawansa, me ya ce mishi? Ya gulam, ya kai yaro, ka bauta ma Allah, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ya riƙa bashi spiritual guidance yadda zai zauna da Allah lafiya. Haka ya bashi shawarwari masu yawa. Yaron da yake cin abinci da hannun hagu yana ci, annabi ya ce mishi ya gulam samillaha ko? Annabi yakan kira yara samari ya ba su shawarwari. Sannan wurin ba da shawarar kuma akwai lokacin da akan lura da matsayin mutum. Akwai faɗan da zaka ma wani matashin, in wani ne shi kuma ba shi zaka mai ba, saboda da hankalinsu da tafarkin da kowa yake kai da irin tarbiyyar da kowa yake kai ya bambanta. Yanzu wanda yake kan shoulder, shi ƙoƙari ake ya yi maintaining shoulder ma tukunna kar ya faɗa rami. Ba zai yi daga shoulder ka ɗauke shi ka kai speed lane ba, ai ba zai yi ba. To haka ake bin abubuwan a hankali. Shi yasa wata rana ku duba muwazana irin ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani matashi da ya zo da zafin kai ya ce mishi, annabi ka bani dama ina so in yi zina. In kai ne me za ka mishi? Ka ji dan iskan yaro ko? Ashar za ka yi. Amma annabi ya ce a ku bar shi, ku bar shi, ku bar shi, ya zo, ya zo. Annabi sai ya yi mu'amala da shi irin ta mene? Na hankalin shi. Ce mishi kana da iya, kana da kanwa, kana da inna, kana da uwa, kana da kaza, kana da kaza. Ce eh ina da su. Za ka so a yi da su? Ya ce ina, sai inda ƙarfi na ya tsaya. Ya ce to ai wanda kake so kai ma ka yi amfani da ita haka take a wurin wani, ko dai uwar wani, ko yar wani, ko kanwar wani, ko wani kaza, ko wani kaza. Da hankalin shi sai gano eh gaskiya ban kyauta ba, gaskiya ban kyauta ba. Ya ce to insha Allah ba za a yi ba. Annabi mai addu'a Allah ya tsara al'auran shi, Allah ya yi masa kaza, kuma ya zama mutum kuma ya kame. To saboda haka mu'amala da matasa ana buƙatar a yi amfani da hikima, ba zafi kaɗai yake magance matsala ba. Kai ƙoƙari kai convincing mutum ya fahimci abin, to ka magance matsaloli da yawa. Ba ka zare mai ido ya zama tsoronka ne ya sa ya bar abin, ba tsoron Allah ba. To nan shi ma akwai mene? Akwai matsala. Allah ya datar da mu. Hadisai akan wannan suna da yawa, duk da yake an ce wai awa ɗaya ne kuma na ga mun ci rabin, fiye da rabin awa. Idan muka koma muka duba tarihi, Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu ya musulunta, ya ba addini gudunmawa yana ɗan shekara nawa? 37 zuwa 38. Umar yana ɗan shekara 27. Uthman yana ɗan shekara 36. Kar ma ka yi maganar sa Aliyu, shi a shekara 10 ma ya fara gwagwarmaya. Ina su Usama, kwamandan yaƙi, shekara 18.
Ina ambasada na farko a musulunci? Ambasada na farko a musulunci shine Mus'ab dan Umair, wanda Annabi tura shi garin Madina. Kuma wallahi idan matashi ya kwankwaɗi sunna, ya gamsu da wani abu da yake yi ta aƙida, ya yadda ya rasa komai. Mus'ab dan Umair yana matashi, iyayen shi masu kuɗi ne, amma da ya fahimci sunna, ya fahimci addini, ya ce ya haƙura da jin daɗin gidansu. Maman ta ce ta haramta mishi komai in bai bar Muhammadu ba, ya ce ya yadda a haramta mai komai. Ta ce ba za ta ci abinci ba na kwana kaza don yana son ta sosai, ya ce ai wallahi sai dai ki mutu. Yanzu an zo dagar da Annabi kuma shi nake kallo, kuma ya fi mun kowa. Ta fara, ta fara, ta ga gonogo, ta fara cin abincinta. Ka san shi abinci na da bai wanda ba a mai tawaye, in ma kayi kayi da kanka za ka dawo. Ina yawan baku wani misali, wani ɗan uwa da wanshi ya rasu, yana jin zafin mutuwar sosai. Ana ya ci abinci, na kai shi ba zai ci abinci ba, ka ci abinci. Can yamma ta yi sai ya fara neman abincin da kai shi, wai ulsan shi ta tashi. To shi yasa kuma ba a ma yaro horo da abinci, ba a ma mata horo da abinci, ba a ma dabba horo da abinci. Shi wani abu ne wanda yake is inevitable, haka yake a rayuwa. To saboda haka Mus'ab dan Umair dai a taƙaice shine fa sahabin da kuma ya zo ya rasu aka rasa likafani cikakke da za a rufe shi. In an ja an rufe kai, to kafa za ta fito, in an rufe kafa kai zai fito. Mutumin da idan za a mai likafani da tufafin da aka saƙa da zinari, in yana tare da iyayensa za a yi masa. Dan Mus'ab dan Umair a garin Makka, a ganka kana zaune da shi ma kuna hira, ya ƙara ma daraja. Kamar kai ne a ganka da ɗan gwamna ko ɗan shugaban ƙasa, wani zai girmama ka dan ya ci arziki. To Mus'ab ɗan Umair ku zauna kaɗai ma a ga ka zauna, to gobe ka ga girman da za a baka a garin Makka, saboda ɗan manya ne. To amma saboda ya fahimci gaskiya, ya ce gaskiyar zai yi, to ya haƙura da komai akan sai ya yi wannan. A ku lura mana, ko yarinya ce in gaye ya je ya wanke mata kwakwalwanta, ya gamsar da ita, ta gamsu, ta ji za ta yi shi, ba haƙura take da daɗin gidansu ba, ta ce ta yadda koma ina ne a zauna. Duk da san duniyan mata, me ya kawo wannan? Ya gamsar da ita ne, ta gamsu da abin da ya yi mata, kuma a matsayinta na matashiya. To haka matashi yake, in ya gamsu da wani abu na kyau ko na banza, to ɗan a mutu ko a yi ne akan wannan abin. Saboda haka wannan a taƙaice kenan. Ko malamai a duniya da suka yi tashi, za ka samu cewa matasa ne, su Imamu Bukhari, Ibnu Taimiyya, Imamu Shafi'i, su Imamu duka manya-manyan malamai, za ka samu ilimin an fara shi ne tun ana mene, tun ana samartaka, sai abin ya yi nagarta, sai ya yi tasiri. Duk wanda ya kama wata harka bayan ya fara manyanta, to duk yadda ta amshe shi, da za ka yi hira da shi sai ya faɗa maka yana nadama ina ma da tun yana matashi ya fara. Ku tambayi dattawan, suna nan sun wuce wani mataki, in suna muku magana suna muku akan experience ne. In takamar ka zafin kai hala ya yi wanda ya fi naka bai ji da daɗi ba. In ka yana ce maka ya haƙuri ka yi sana'a, shi ya san me ya ji me ya gani, ka bi shi kawai ka yi. To sadaka matasa, mu girmama manyanmu, mu saurare su, mu bi su. Ko kuma manya ku riƙe girman ku, kada ku ci amanan matasa, kada ku ci amanan matasa, ku riƙe su riƙon da ko ta juya kai ma za ka yi fatan ya maka irin wannan riƙon. Ku musu irin riƙon da kuke so a mai 'ya'yanku. What goes around comes around. Wallahi in kai musu tarbiyya mai kyau, nagartan za ta bi ka. In ka yi amfani da su suka lalace, tunaninka 'ya'yanka suna karatu, da su za su dawo su yi mu'amala da 'ya'yan naka, su za su koya musu shaye-shaye. Ya dawo UK bai ba san inda ake saida ta ba, to ɗan talakan da ka ɓata kake siya masa ya sa ya je ya yi bangan siyasa, shi zai kawo ma ɗanka. Ba ga sunan ana yi ba. To in ka kyautata tarbiyyar su, za ta dawo kuma za ta samu 'ya'yanka. Dole sai mun haɗa hannu mu cuɗa yadda za a samu a gudu tare a Tsira tare. Kuma dole ne akwai haƙoƙi da yawa akan matasa. Wani yana kan al'umma ne, wani yana kan community ne, wani yana kan malamai, wani yana kan iyayensu, wani kuma yana kansu a karan kansu. Dole sai sun haɗu a samu abin da ake nema. To saboda haka wannan ita ma lacca ce mai zaman kanta. Ya ya kamata al'umma da hukuma, sarakuna, masu anguwanni, masu hannu da shinu a anguwa, wani irin riko ya kamata su yi ma matasa? Bayan da za a yi matashi ya taso ya yi fama da kanshi, wai sai ya girma ya zama wani abu, ko kuma ku ce kuna da iko da shi. Yana da wahala. Kuna kallon shi ya lalace, ba ku kwaɓe shi ba, baka mai nasiha ba, baka ja shi a jiki ba, sai lokacin da ya je kuma ya zama wani abu, ka ce wai kana so ka ce yaron nan fa a gaban mu ya taso. So what? Kai ma gaban wasu ka taso. Ba wanda ya taso da kanshi, kowa gaban wasu ya taso. To saboda haka ina ƙara jaddada mana, matasa, ku sani cewa kuna da mahimmanci cikin al'umma. Idan wani bai san mahimmancin ku ba, to ku ku san mahimmancin kanku. A gurguje mu ɗan tsallaka wancan ɓangaren. To me yasa amma matasa a yau kuma zaka samu su cewa wasu daga cikin su ba yanda ake so ke zama ba? Za ka ga wani yaron islamiyya shi yake muku na ɗaya, amma da ya balaga ya kai wani matsayi kuma sai ka ga abun mamaki kaman ba shi ba. Me ya kawo? An samu wata matsala wadda ta sa ya kan gari. To amma kullum abin da nake cewa shine, duk yanda lafiya da ni'ima ta kai ga kawowa, kai ka fi kowa jin daɗinta. In ka zama nagari, da yanda al'umma take alfahari da kai, sai ka fi kowa jin daɗin wannan alfahari. Kuma babu wani ɗan iska da ya yi alfahari da iskanci, babu shi. Ko na banza mugu yana son na kirki. Abin da kake yi kuma, ka gaya min mutum ɗaya, biyu, uku kawai da ka sani sun ɗaukaka don wannan. Har ko in babu, to kai haka kake so ƙarshen kai kasance? To me ke sa haka? To ababen suna da yawa, amma abu na farko shine aljahal, wato jahilci. Idan na ce jahilci, ta fuskoki daban-daban. Jahilci ta fuska ta farko shine ba su san Allah ba, ko kuma sun san Allah amma su ba su san su suwaye ba. Duk wanda bai san Allah ba, to da wahala ya san shi waye. Duk wanda bai san shi waye ba, to ba yanda za a yi kuma ya sanya wani yake. Bai san darajar kansa ba, kuma bai san darajar manya ba. Saboda shi jahilci da kuke gani, shi shine abincin ƙwaƙwalwa, shi gina ƙwaƙwalwa yake yi. Idan akwai jahilci, to kwakwalwar ba za ta ginu ba. Idan akwai ilimi, sai ilimin sai ya zo sai ya gina ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwa ta riƙa hankali. Kamar yadda abinci ke gina gangan jiki ko, to ilimi kuma yana gina kwakwalwar mutum, sai ta yi wayo, ta yi hankali. Kaga yaro ƙarami ya tara manya yana ce musu yi kaza, bar kaza. Me yasa? Yana da ilimin da shi ya ba kwakwalwar shi abincin da yake ba su abin da su ba su da shi. Ina fata mun fahimta. To idan mutum ya zama ga ilimin boko, ga ƙarfi, ga kuɗi, amma ba ilimin addini, to za ka same shi cewa bai gama cika ba. Ashe idan matashi yana so ya san wane ne shi, yana so ya zama mai amfani a cikin al'ummarsa, to dole he ya san ilimin addini, dole he ya san wane ne Allah. Ta nan zai san dan me Allah ya halicce shi. Allah bai halicce ka dan ka zama bodyguard ɗin kowa ba. Allah bai halicce ka dan ka zama ɗan bangan siyasan kowa ba. Allah ya halicce ka ne dan ka bauta masa. Bai halicce ka dan ka zama ɗan bangan ƙungiyar wata addini ba. Ya halicce ka ne dan ka bauta masa, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai zo ya kau da kai daga wannan manufar, idan kana da ilimi, ka san ba masoyinka ba ne. To ilimi shine babban abin da yake ƙoƙarin fito da matasa daga cikin ƙangin nan na rashin tarbiyya da rashin wancan da rashin wancan da rashin wancan. Bayan wannan kuma akwai garaje irin na matasa. Ko da an samu ilimi, an samu wancan, an samu wancan, to akwai garaje. Wai aka ce ma garaje ga dami ko, ya ce ina miyar. Iya garaje kenan. Kun san dami ai?
Kawai an bashi dami ne, ba ma gama sarrafa shi ba, kawai ce ina miyar da za a ci damin. To garaje na cikin abin da ke sa matasanmu su lalata tarbiyyarsu. Ya ga wane yana hawa mota kaza, wane yana sa shadda iri kaza, wane yana riƙe waya iri kaza, wane yana zuwa makaranta iri kaza. Bai tsaya ya yi nazari ya ga cewa shi ma hala ya bi wasu matakan kafin ya je nan ba. A'a, garaje, just overnight yake so ya samu abin da ya ga wani ya samu bayan shekaru 40. To wannan abin ya sa matasanmu cikin matsaloli da yawa. Ya sa matasanmu sun ƙi su gamsu da abin da suke da shi. Ya sa matasanmu ba sa ganin girman iyayensu, ba sa ganin girman malamansu, ba sa ganin girman manya, kawai suna ganin girman wanda zai ba su ne. Aka yi rashin sa'a, kashi 70 cikin masu basu kuma suna basu ne don su ci wata moriyarsu, moriya ta duniya. Amma idan matashi zai yi haƙuri ya tsaya a matsayin shi na matashi, akwai lokacin shuka, akwai lokacin noma, akwai lokacin girbi. Idan ka yi haƙuri ka shuka, ka yi ban ruwa, ka jira, idan lokaci ya yi, abin da yake baka sha'awa har ya sa ka riƙa ɗauke-ɗauke, wallahi idan aka yi haƙuri aka jira lokaci, wata ran kai za ka ɗauka ka ba wani. Nawa kuka taso da su a matsayin matasa, shi ya saki layi ya koma shoulder, ya bar shoulder ma ya koma cikin daji. Kai ka yi haƙuri ka bi Allah, ɗauke-ɗauken da yake yi har ka zo kai karatu ka zama mutum, yanzu kai kake taimakon shi. Ɗauke-ɗauken da zuƙe-zuƙen da tsallake-tsallaken da duka bai sa ya zama abin da zai zama ba. Da ba ka yi haƙuri kai ka yi karatu, ka yi sana'a, ka zama mutum ba, da kuna tare har yanzu ba ka zama abin da ka zama ba, ba ka da ƙima a idon mutane, kuma wallahi sai ka girma ka bar ma 'ya'yanka abin kunya. Sai ka girma ka bar ma 'ya'yanka abin kunya. To daga cikin abin da ke ɓata mana tarbiyyar matasa akwai gajen haƙuri. Saka matashi ka yi haƙuri, duk wani abu idan lokacin shi ya yi za a yi shi. Ba a jin daɗi lokaci guda, ba a nema da jin daɗi lokaci guda. Sana'a aka saka ka, musamman a ƙasar Hausa, an saka ka ne ka je ka koya. Kamata ya kai za ka riƙa biyan oganka, ko ba haka ba ne? Makaranta aka tura ka, amma yanzu sai ka ga oga yana ba da kuɗin abinci, amma yaran suna ƙorafi yau ba a sallame su ba. Kai ka je a sallame ka ne ko ka je ne ka koyi aiki? To daga nan sai ya fara satan abu, ya fara satan abu a workshop, ya fara satan abu a shago, saboda ya yi gajen haƙuri. To ina ba mu shawara matasa, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu bi duniya sannu sannu. Komai in lokacin shi ya yi za ka yi. Idan lokaci bai yi ba, baka isa ka janyo lokacin ba. Kamar yadda yanzu duk yadda kake so ka tafi wani wuri ƙarfe 9, duk garajenka ba za ka janyo ƙarfe 9 ba, sai ka jira ta zo. Idan ka jira kuma za ta zo ta same ka har ya zama kamar ma baka shirya ma tarar ba. To duk wani abu na jin daɗin duniya, duk wata waya da ake siya a riƙe, in ka yi haƙuri za a kai wurin. Ina da misalai da yawa a gabana a nan wurin da nake maganan nan, kuma wasu ma a karan kansu sun san cewa su karan kansu su ma misali ne. Ba ina kira sunan kowa ba, amma akwai wanda na san ya taso da wani, shi ya bi layin can, shi ya bi layin can, yanzu ya kai matsayin da abokin nashi da ya saki layi, in ana siyan shi zai iya siyan shi. Ba ina kira sunan kowa ba. To matasa, ku zama masu hankali, masu kallon wannan abubuwan. To wannan na daga cikin abin da ya lalata matasa. Bayan wannan akwai al-mukhaddarat. Al-mukhaddarat su ne kayan shaye-shaye, wanda matsala ce wadda take damun duniya, duniyar matasa, ba duniyar Najeriya kaɗai ba. To shi kuma shaye-shayen nan shine ummul khaba'is. Wallahi duk yaron da ya sa kanshi a shaye-shaye to zai iya komai. Duk matsalar rashin tsaron nan ba a iya yin ta sai da shaye-shaye. Ba za a iya yin ta sai da shaye-shaye. Shi yasa Usman dan Affan wata rana yake wa'azi, Yake ce masahabbai da tabi'ai, ku ji tsoron giya. Ya ce giya ita ce ummul khaba'is, ita ce uwar laifuffuka. Sai ba su misali, ya ce akwai wani mutum, mutumin kirki, bawan Allah, sai wata mata mutuniyar banza sai ta manne mashi tana son shi, sai ta nemi ta ɓata shi. Saboda haka sai wata ran ta aika yarinya, ku je ku kira ustazuwa ne, ku ce mashi ya zo gida, zai yi wata shaida, zai yi wata shari'a. Gida irin gidan manya. Yana zuwa da ya shigo sai a kulle gate, in ya shiga kofan falo sai a kulle falo, har ya kai inda take. Ustazu da hamasa malam. Yana zuwa ya same ta, ta ajiye mishi abubuwa guda uku: ga yaro jariri, kuma ga giya, kuma ga ita ta cancar ado. Ta ce to zaɓi ɗaya, ko ka yi alfasha da ni, ko ka kashe yaron nan, ko ka sha giyan nan ‘yar kaɗan ka tafi, ba wata shaidar da za ka ba da, ga abin da ya sa na kira ka, in ba ka yi ɗa'a ba kuma yanzu in ma sharri. Gashi har a uwar ɗaka, kun ga ba zai kuɓuta ba. Shi sai ya ga shan giyan ya fi sauƙi saboda tsakanin shi da Allah ne kawai, kashe rai ne wancan, wannan kuma alfasha ce. Sai ya ɗan sha ‘yar kaɗan, bai gushe ba yana ziduni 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 har ya ɗauke wuta, a ɗan ƙara mun, a ɗan ƙara mun, hankalin shi ya gushe, ya kashe jaririn kuma ya take ta. Ta sadaka shaye-shaye babu abin da bai sawa, shine kaso mafi tsoka na abin da ya ɓata tunanin yara da tarbiyyar yara. To amma shaye-shayen nan kala biyu ne, akwai at-tami', akwai ashari. Akwai wanda shi ma mashayi ne amma ba sha yake ba, sai da ma masu sha yake yi, to shi ma mashayi ne. Kuma wani lokaci sun fi sharri ma akan masu shan, su suka kawo ma matasan abu kusa da su suke sha. Sannan akwai wanda yake sha a karan kanshi. Wannan kuma alhaki ne na hukuma da masu anguwanni da masu gari. Duk wani mai kawo abun maye a anguwa an san shi, a ja mishi layi a mai kashedi. Amma muna yi? Muna yi? To dole a sa ido, duk wanda aka san yana wannan a nisanta. Idan matashi ba zai samu abun shaye-shaye a nan ba, sai ya tafi wata anguwa nan kusa da kawo. Da ake ce mata anguwan gwari. Alal aƙalli an rage mai zafin abun, ba zai fito ƙofar gida ya siya ya shiga gida ba. To ya zama da cewa ana da role da za a yi playing wurin daƙila wannan abin da ya shafi shaye-shaye. Hukuma na da hannu. To amma abin takaici yanzu shine masu kula da abin su ma mashayan ne. Da sun zo sun wawure su, sun wawure su. Cases nawa aka yi? Jami'an tsaro masu kula da harkar shaye-shaye ko masu kula da harkar wata harkar da ba wannan shaye-shayen ba, suna zuwa wurin masu saidawan suna siya, suna zuwa ana ba su. Mun taɓa magana da wani wuri da ake shaye-shaye akan to ya za a yi a je a yi maganin abin. Idan an je, ba a je a harbe su ba, a kamo su a zo a zauna da su, ko a yi musu kashedi a ji me ya faru, me ya faru. Sai aka ce ai wannan wurin ma akwai wani jami'in tsaro wana da wana, su ma nan suke zuwa suna sha. To mai dokan bacci kuma ya bige da mene da gyangyaɗi, kun ga babu inda za a je. Saboda kowanne daga cikin yana da rawar da zai taka wurin ganin cewa an taka ma shaye-shaye burki. Matuƙar ba a samu sauƙin wannan ba, to wallahi babu yanda za a yi al'umma fa ta gyaru. Dan mai hankali ake ma magana ta hankali ya gane, to wanda kuma aka raba shi da hankalinsa, to me zai gane, da me zai gane? Allah ya datar da mu. Shi yasa musulunci da ya zo ya ce kullu muskirin haram, duk abin da ke taɓa hankali to haramun ne. Ma askara kathiruhu to fa qaliluhu haram. Duk abin da in ka sha shi da yawa a matsayin abin shaye-shaye zai bugar da hankalin mutum, to ɗan kaɗan ɗin shi ma in ka sha haramun ne.
Musulunci ya kawo haddi musamman ga masu shaye-shaye. Daga cikin daruriyatul khams, abin da ake bukatan kowace gwamnati ta kiyaye ma mutane guda biyar ɗin nan, to daga ciki akwai hankalinsu. Shine a tabbatar da an tsare musu hankali. Hankali ta fuska biyu. Fuskan farko hissan wa ma'anan, hankali ta fuskan shaye-shaye da kuma ta fuskan a zo a wawantar musu da hankula, a zo a yaƙe su ta ƙwaƙwalwa. Shine gazul fikri, shine intellectual conquest. A zo a yaƙi tunanin matasa, kaga mutum kamar mai hankali an mai da shi ba mai hankali ba. Na daga cikin yaƙin da aka yi ma matasa, kuma shiri ne shiryayye. Je ka karanta makircin Orientalist da aka shirya against Muslim countries. Rubutaccen abu ne. Ya za a yi a shagaltar da matasa? Sai aka kirkiro da wasanni wasanni iri-iri, under 18, under kaza. Duk wani wasa da za a yi bayan ƙwarewarka kuma ana buƙatar wasu shekaru. Da ka kai shekarun da an gama cin moriyarka, to an yadda ku kuma. Wallahi shiryayyen abu ne. Yanzu akwai matasanmu wanda ƙwallo da wani abu na motsa jini ya zama ɓangaren jikinsu. Zai yi faɗa da kowa akan wani ɗan ƙwallo, amma da shi za a taru a zagi malamin da ya koyar da baban shi, ya koyar da maman shi, shi ma ya koyar da shi. Bai ganin girmansa kamar yadda yake ganin girman wani arne wanda shi in za a bashi bindiga wa'annan supporters ɗin zai kashe su. Fans ko? Shi wayannan fans ɗin, wallahi billahi in zai samu dama kashe su zai yi. Amma kai kana nan kana rigima da 'yan uwanka. Ni na san waɗanda suka yi faɗa, na san wanda aka kashe su akan 'yan ƙwallo kuma arna. Na san waɗanda suke shan ruwa a gidan kallon 'yan ƙwallo da watan Ramadana. Magariba, isha'i sai mun haɗu, tarawihi kai ta shafa. Me ya kawo wannan? An yaƙi kwakwalansu. Za ka yi ƙwallo, na kan faɗa, in za ka yi shi don nishaɗi ko abin nan, amma kai ta aƙidaka. Yanzu alwala'u wal bara'u da Annabi ya karantar da mu, kakka jibinci wani wanda yake arne. Jibinta ta in an taɓa shi zaka ji an taɓa ka, in ya ci gaba za ka yi murna da murnarsa, in yana baƙin ciki ka yi baƙin ciki da baƙin cikinsa. Ba a ma kowa wannan sai musulmi. Amma yanzu yanda ake ma'arnan ba a ma musulmai haka. Hau social media ka ga yadda yara matasa suke zagin malamai, malami mai kima, amma ɗan ƙwallo ba za a zage shi ba, gwanin shi a siyasa ba za a zage shi ba. An yaƙi mene? An yaƙi ƙwaƙwalansu. To saboda haka addinin Musulunci dole a riƙa yi ma matasa lecture akan abubuwa. Ba a hana ku wasu abubuwa, wasu abubuwa sun zama a rayuwa ba a hana su. In ka kai matsayin da kanka ma za ka bari, za ka bari. Yanzu yana 'yan ƙwallo, akwai 'yan ƙwallon da in suka haura shekara 40, ban son ba da misali, akwai wani amma dai baya nan. Yanda da yake tashi a matsayin shi na goalkeeper lokacin da bai ajiye kowa ba a matsayin shi na matashi, yanzu an je filin ƙwallon wata dimar sai dai ƙyale ta ta wuce, saboda ya wuce wannan matakin. Shi yanzu yana yin abin dan nishaɗi ne, motsa jini yake. In ya ga zai ji jiki ba zai ji jiki ba. To idan aka cinye ma wannan matakin, to sai a rabu da kai. Kai fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. To sannan duk abin da za ka yi matashi a matsayin abin nishaɗi ko wani abu, ka sani cewa shi gyara ne. Kaman ka je ka sai abu ne, bayan an auna maka sai a sa ma gyara. Asalin haƙƙin naka shine ka bauta ma Allah. Duk wani abu to ya biyo bayan wannan in an samu dama, an samu lokaci. Abin da ake nuna mun shine lokaci yayi. Ni ma kamar na ɗan yi haɗama ne, na haɗa abubuwa guda biyu. Ya kamata ya zama ababen da ke kawo kangarewan matasa ya zama karatu ne mai zaman kanshi. Suna nan akalla kamar guda 17 da na rubuto, amma yanzu na yi guda biyu ko guda uku a gurguje. Amma an ce lokaci ya yi tun ɗazu, kawai na yi taurin kai ne. Amma yanzu saboda mu kiyaye lokacinmu zan tsaya a nan wurin a taƙaice. Amma samarin magana na shine Matasa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa alhakinku da Allah zai tambaye ku ranar gobe kiyama, ko Allah zai tambaya. Ku yi amfani da samartakanku, ku yi abin da in aka faɗa ma 'ya'yanku za su yi alfahari da ku. Ku yi abin da idan iyayenku suka taso, ko da sun mutu, suka ji abin da kuke yi, za su yi murna. Matasa, mu girmama manya, mu darajta manya. Annabi ya yi umarni da haka. Akwai albarka cikin wannan, musamman hatta ɗalibai. Kai ma ɗalibi, don ka sami ilimi to bai zama dalilin da za ka yi girman kai, ka yi ɗagawa, ka raina mutane ba. Mu girmama manya, ko suna da ilimi ko ba su da ilimi, ko suna da kuɗi ko ba su da kuɗi. Musamman mu a anguwan nan, kamar mun zama uwa ɗaya uba ɗaya ne, mun zama family and friends. Ya kamata a ce mun san darajar dattawa. Kuma kamar yadda na faɗa mana, bambanci da saɓanin fahimta daban, kuma rabuwan kai daban. Kada mu yadda wani abu na siyasa ko wani abu na ƙwallo ko wani abu na neman duniya ya zo ya raba kanmu. Ban ce mu tare mu yi abu ɗaya ba. Ko a gida tsakanin uwa da uba akwai 'yan ɓangaren uwa, akwai 'yan ɓangaren uba. Su ma iyayen za ka ga na fi yin wannan akan wannan, amma haƙƙi ne su yi adalci. In kana yin wani ɗan siyasa, ni ina yin wannan, malam yana yin wannan, bai zama dalilin da za mu riƙa cin mutuncin junanmu ba. Kowa ya wasa gwaninsa, kowa ya yi wanda yake so ya yi. In an gama daidai zai samu ko to wanda ya samu kuma mu zo mu haɗa kanmu kuma mu raka, mu yi fatan alheri, mu yi fatan mu ci gaba. Kada mu zo wane na can, wane na can, kuma shikenan an yi siyasa an gama, masu cin siyasa suna can suna ci, kai kuma mu yan wane ne, mu yan wane ne, mu yan wane ne. Za a yi yan wane, yan wane kafin yan nuna ta nuna. Idan yan nuna ta nuna kuma, to a dawo mu haɗa kai dan Allah. Saɓanin fahimta, wane ɗan Izala ne, wane ɗan ɗariƙa ne, wane ɗan Jos ne, wane ɗan Kaduna ne, duka kada ya raba mu. In za ka tafi wazifanka, ka tafi kai wazifanka, gwargwadon fahimtar ka kenan. Za ka tafi, kowa ya je yi nashi. Mu girmama mene juna, mu girmama manya. Wannan a taƙaice kenan. Ko kuma dattawa manya, ku riƙe matasa irin riƙon da ya kamata ku yi musu. Ku riƙe su riƙon da ya kamata. Wani lokaci wasu dattawan suna da son kai, nasu shine ɗa
Gaskiya ne.
ɗan wani banza.
Subhanallah.
In nasu yayi ba daidai ba, daidai ne. In ɗan wani yayi, sun dinga yama ɗiɗi da shi kenan a layi da masallaci da majalisa, shi tudu laifi ne. Mu so matasan nan, mu girmama wasu. Baka ma san mai jin kanka ba. Ɗan nakan sai ya ki tausaya maka, ɗan makwabta ko ɗan anguwa sai ya tausaya maka. Mu dattawa mu rungumi matasa, mu yi musu abin da za mu fita haƙƙinsu. Ko da yanzu bai ji daɗi ba, nan gaba zai tuna cewa wane ya kyautata mu. Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya shiryar da matasanmu, Allah ya sa manyanmu su kama hannun da matasanmu su kai su zuwa ga abin da zai zama alkhairi a gare mu. Allah ya nisantar mana da shaye-shaye da sare-sare a anguwan nan. Makaranta da aka buɗe da kwace-kwace, wani hala an ƙwace mai waya baya yana mutumi da kwace-kwace da tsallake-tsallake. Karatun bai bar mu ba, amma da za mu zo har gabar wasu abubuwan suna faruwa ne saboda sakacin iyaye da sakacin shugabanni. Akwai abin da bai kamata ya zama matsala a anguwa ba, wallahi bai kamata ba. To amma saboda san rai irin namu, amma da gaba ta zo za a taɓa duk wanda ya kamata a taɓa. Mu gaya ma junanmu gaskiya. A ce yara ƙanana, yaro ɗan shekara 17, sha kaza, wai ya hana sakat,
Wallahi gaskiya.
ya hana sakat har ya zama abin magana a anguwa. Ba za a iya fitowa a yadda abin da an san iyayen shi kuma suna anguwa.
Haka ne.
Ba mu shirya fuskantar magance matsalolinmu ba. To amma insha Allah wata rana gaba za ta zo, za a je wurin. Amma ku sani cewa matasan nan da masu tsallaka katangan da masu kwacewan da masu shaye-shayen duka muna son ku, kuma muna son ku zama mutane ne. Ba ku muke ƙi ba, wannan halin da kuke yi shine ba masu. Idan kuka gyara shi, wallahi muna tare da ku, za mu ci da ku, mu sha da ku, mu komai da ku.
Allah ya shiryar da mu, Allah ya shirya mana matasan mu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya jikan mahaifa. Na kusan kowa da yake wurin nan, insha Allah kowa ya zo da abin da malam ya faɗi, ya faɗi cuta kuma ya faɗi maganinta. Kowanne an faɗi abin da ke damun shi, kuma an faɗi mai magani yadda zai magance. Kuma idan muka lura za mu ga cewa abubuwan da malam ya zo mana da shi, lokacin da aka bashi ya mai kaɗan, wanda inda za a ƙara bashi wani awa ɗayan still ba zai ishe shi ba. Amma haka nan za mu yi haƙuri da abin da muka samu. Muna ma malam fatan alkhairi, Allah ya saka mai da alkhairi. Sannan na san akwai masu tambayoyi, za a yi haƙuri. Akwai karatuka da malam yake gabatarwa Asabar da Lahadi. Za mu roƙi malam wannan tambayoyin, in mutum yana da shi zai rubuta. Za mu roƙi malam in an samu dama, in malam ya yarda kenan, in mutum yana buƙata sai ya zo wurin karatu sai a amsa mai, in kuma ba a samu dama ba shi kenan. Sannan zuwa wurin wannan karatun da malam yake yi yana da matuƙar muhimmanci, musamman mu matasa. Ba abin da za mu ce wa malam sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da bata lokaci ba, tunda ba mu da lokaci, zan miƙa abin magana zuwa ga shugaban wannan ƙungiya. Kafin nan, a wannan karatun idan mutum yana buƙata, akwai muna da ta social media, ta Facebook, mutum zai iya yin searching Sauti Ihya Sunna, insha Allah zai samu wannan karatu. Sannan akwai group a Telegram shi ma, in mutum ya yi searching shi ma zai samu. WhatsApp kuma in mutum yana buƙata a sa shi a cikin group, to zai iya ba da lambar shi sai a sa shi insha Allah. Zan miƙa abin magana zuwa ga shugaban wannan ƙungiya don yi mana jawabin godiya sai a rufe da addu'a.
Ba za ba ma Sagir ko minti 1 ya ta'aliki ba. Mai ai bai sai ya ta'aliki ya rufe da addu'a.
Da mun ce mun haɗa dattawa mu kira Malam Isa.
Ya rufe da addu'a.
Kada mu ci.
To shi ya ta'aliki shi sai ya rufe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
To, ta'aliki me zan yi?
Muna godiya ga Allah
Na abin da ya kamata.
In ta da liƙi ne.
subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana domin gudanar da wannan muhadara na goron sallah kamar yadda muka shirya. Da yan uwa ba su manta ba, a tsarin yadda muka tsara mun so wannan karatu ya gudana ranar Talata, amma tsarin Allah shine ke tabbatuwa. A yau Allah ya tsara wannan karatu zai gudana. Farko muna godiya ga malam, Allah ya saka mai da alkhairi, abubuwan da ya karantar da mu dukkan mu matasa da iyayen namu, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Na biyu, muna godiya ga 'yan uwa da suka ba da lokacin su wurin zuwa wannan karatu, dan da ba dun su ba to kila abin ba zai kai yadda aka yi shi yanzu ba. Na uku, wannan ƙungiya mai suna Ahibba'ul Umma tana miƙa godiyanta na musamman ga 'yan uwa da suka ba mu kyautar sadakan fatin layyansu tun shekaru da suka gabata suke ba mu. To daga cikin tsare-tsaren da muka yi shine a wannan shekarar abin da muka samu muka tsara muka ce za mu yi wannan muhadara. Sannan akwai abubuwa wanda insha Allah za mu tafiyar da su. A taƙaice za mu ɗan yi bayani saboda mu taɓa samun irin wannan daman a wurin 'yan uwa ba abin da ke da alaƙa da wannan ƙungiya. Wannan ƙungiya kamar yadda muka sani ta tattare ne, mun gina ta ne akan taimako na matasan da suke wannan anguwan da ƙananan yara da ma tsofaffi. Daga cikin abubuwan da muke gudanarwa daga ciki, duk shekara Allah ya raya mu kafin Ramadan muna haɗa kuɗi dukkanmu 'yan ƙungiya mu siya kayan abinci mu raba ma 'yan uwa mabukata na wannan anguwa. Sannan muna ɗalibai na musamman wanda anguwan nan mu ne muke haɗa kuɗi muke biya musu kuɗin makaranta na shekara baki ɗaya. Sannan mukan kai ziyara a gidajen wasu wanda muka sani ba su da lafiya, don muka je muka gaishe su muna gabatar musu da wani abu. To insha Allah kamar yadda muka amsa fatu na wannan shekara, alhamdulillah, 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 yan uwa sun ba da haɗin kai wurin gabatar da wannan abubuwan. To muna faɗan wannan ne don ya zama godiya. Man la yashkurun nas la yashkurullah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To don haka muna godiya ga yan uwa baki ɗaya. Sannan wannan shine muka fara na farko. Insha Allah a cikin tsare-tsaren mu kamar yadda ƙarshen shekara ta zo muna Zulhijja, za mu tsara insha Allah a duk shekara irin wannan karatun za mu dinga gudanar da shi. Ƙaranci ba mu yi ba za mu yi so uku insha Allah a shekara.
Allah muke roƙo madawakin sarki ya haɗa kawunan mu, dukan matsalolin da take samun mu a wannan unguwa Allah ya nuna mana hanyar da za mu magance, ya kuma ɗaura mu akan hanyar da ita ke daidai. Insha Allah zan ba Malam Sagir ya ɗan ce kalma ɗaya, biyu zuwa uku. Sannan idan ba mu manta ba, a karatun malam a baya ce matasa ba su tafiya su kaɗai, to dole sai mun haɗu da magabatanmu don mu samu hikima da basira da experience go. To insha Allah sai mu nemi shi kuma shugaba limamin wannan masallaci don ya zo ya yi jawabin godiya shi ma, sannan kuma ya rufe mana taro da addu'a. Insha Allah Malam Sagir zai faɗi kalma ɗaya zuwa biyu, daga nan sai shugabanmu Malam Isa ya zo ya rufe mana da addu'a. To na hakan malam yana girgida kai. Okay.
Kalma ɗaya ta ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والآقبة للمتقين، ولا أدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi godiya wanda ya ƙaddari haɗuwanmu a wannan masallaci, wanda ban san me zan ce ba. Ta wani mai hikima yake cewa takatharati suyudi ala qurashin wala yadri qurashi ma yasidu. Kamar ka je daji ne farauta, ka ga gada bareyi ba iyaka, sai ka rasa wanne za ka harba. Kuma alal haƙiƙa malam ya karatu a ce in yi ta'aliki, to sai dai in liƙi zan tayar, amma dai ta'aliki.